Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na zo da bayani akan lokutan da mafarki kan zama gaskiya. A ‘yan uwa, wasu kan buƙaci a yi musu fassara daga cikin mafarkan da suke yi. A mafarkan mafiya yawa suna zuwa musu a lokutan da ba zai iya yiwuwa a ce ya zamanto gaskiya ba. So zan yi bayani ne akan lokutan da mafarki kan zama gaskiya da lokacin da mafarki baya zama gaskiya. Na farko shine, lokutan da mafarki ke zama gaskiya shine lokutan da bacci ya yi nauyi a jikin bawa, a wannan lokaci mafarki yake zama gaskiya. Misali, baccin da aka yi shi daga ƙarfe 12n dare ko kuma ƙarfe 2n dare ko 1n dare zuwa ƙarfe 4n asuba, a wannan lokuta ɗin mafarki yake zama gaskiya. Sannan lokaci kuma da mafarki ke ƙara zama gaskiya shine a lokacin bacci na rana da bacci da aka yi shi bayan sallan asubahi. To waɗannan lokuta, haƙiƙa idan kai mafarki a wannan lokuta ɗin, mafarkinka zai iya zama gaskiya. Sannan kuma idan kai mafarki a lokacin da ake yin sallan asubahi, to a wannan lokaci mafarki ba zai yiwu ya zama gaskiya ba, don sabida wannan lokaci shaiɗan ne yake ruɗar da ruhin mutum ya ja shi zuwa wucewan lokaci. Sannan kuma ma daga baya idan lokacin ya wuce, sai ka ga mutum ya farka daga bacci. So wannan ko da za a fassara shi ba zai samu fassara mai kyau ba. Sannan idan mutum mumini ne wanda ya laƙanci ibada dare da rana, mafarki da yake yi a wannan lokuta na sallan asubahi daban ne. Menene sa na ce daban ne? Idan mutum mumini ne wanda ya laƙanci ibada dare da rana ko da yaushe, sannan zai yi mafarki a lokacin sallan asubahi, tabbas zai yi mafarki, amma ba zai yi mafarkin da zai shagaltar da shi ba, sai dai ya yi mafarkin da zai tsoratar da shi a wannan lokaci ɗin, sai ka ga ya firgita kuma sai ya tashi ya tarar lokacin sallah ne. Sai ka ga ya tashi ya je alwala da makamantansu. To a wannan lokaci shi karan kansa ya san cewa idan zai yi nazari, ya san an tada shi ne daga bacci sa, ana nufin masa ya je ya ci gaba da yin ibada. Wannan shi ne.